To yanzu yanayi na gabatowar sanyi, har kullum idan aka duba za a ga lokacin sanyi akan samu iska mai ƙarfi, kuma wannan iskar ita take saurin sa gobara ta yaɗu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda za a ga wutar da za ta kama a lokacin da ba na iska ba, daɗewar da za ta yi bata tashi ba, a lokacin iska za a ga ba wahala wuta ta tashi. Kuma shi kansa ɗan adam a lokacin sanyi mu'amalarsa da wuta takan ƙaru, tunda yakan yawaita buƙatarsa akan amfani da ita kanta wutar, wanda saɓanin lokacin zafi, tunda a lokacin sanyi ne mutum wanka zai ce ruwan ɗumi, sanyi yake ji zai nemi abu mai ɗumi. Duk wa'innan yanayi na mu'amala da wuta sai ya ƙaru fiye da yanda ake amfani da shi a lokacin zafi. Sunana PFS Saminu Yusuf Abdullahi, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Kano. To, wannan hukuma tamu yawanci ayyukan da muka fi samu a wannan yanayi, tunda aiki ne wanda yake bin kowane irin yanayi da ya zo da kuma yanda za mu gudanar da shi. Tunda kusan hukumar takan kasa ayyukanta gida uku. Farko akwai yanayi na sanyi, a lokacin an fi samun kyasa-kyasai na gobara. Akwai kuma yanayi na damuna wanda akan samu sauƙin gobara, kuma sai yawan rushewar gine-gine da ambaliyar ruwa da kuma tsintar kai a yanayi na faɗawa a kududdufai. Sai kuma yanayi na uku, lokacin zafi, wanda hukumar mu ta fi yawan samun faɗawa cikin kududdufai a daidai lokacin, sai kuma haɗarin kan hanya. To a dai wannan yanayi da muke ciki, idan aka yi duba da yanayi ne na damuna, za mu iya cewa kusan abin da yake faruwa nan da can kusan bai wuce ambaliyar ruwa ko kuma rushewar gine-gine ba. Kusan a taƙaice shi aka fi samu a wannan yanayin, sai kuma gobara wanda ita lokaci dama yakan zo ko da ba lokacin sanyi ba ne, akan same ta nan da can a ko da wane irin yanayi aka tsinci kai a ciki. To da farko idan an duba za a ga cewar akwai yanayi na ita gobara, kuma ita gobarar nan kala-kala ce, tunda ya danganta da menene a muhallin da gobarar ta faru. Idan aka yi duba za a ga idan gobara ta shafi abin da ya jiɓanci gas ko kuma abin da ya jiɓanci man fetur ko kuma abin da ya jiɓanci kaya na gida na muhallin da mutum yake ciki. To kowace irin gobara dai da akwai yanda matakin da ya kamata mutum ya ɗauka a kanta, kamar yadda aka kasa ta kashi daban-daban kusan kashi huɗu. To daga ciki idan muka ɗauki kaɗan daga ciki muka duba, farko dai musabbabin faruwarta shine abin kallo da farko. Dan akan samu gobara za a ga lantarki shi ya haddasa ta, amma daga ƙarshe za ta juya ta faɗa ƙarƙashin ɗaya daga cikin kashe-kashen da aka yi mata, wanda abin da yake wannan muhallin. Idan kayan furnitures ne za ta koma ƙarƙashin aji na ɗaya, idan kuma man fetur ne za ta koma ƙarƙashin aji na biyu, idan gas ne za ta koma ƙarƙashin aji na uku, idan kuma guri ne wanda ya shafi ƙarafuna da shauran aluminium da irin zinc da waye, shi kuma za ta faɗa ƙarƙashin kashi na huɗu. To mu ɗauka cewar wuta ce wacce ta shafi wuri wanda yake amfani da gas. Farko dai idan ana amfani da gas, ko yaya mutum ya ji warinsa, ba a kunna ƙwan lantarki ko a kashe, ba a yi. Saboda kunna ƙwan lantarki ko ka kashe a daidai lokacin da gas yake leaking yana shiga inda baka tunanin ya je, saboda shi da zarar ka ji warinsa to a daidai gaɓar fa ya riga ya fita. Kuma in dai ya fita, in ka kunna ƙwan lantarki, dama yana jiran ya samu ƙyastu na wuta domin ya tashi. Kuma da ya samu wannan ɗan ƙyallin da ka kunna, tunda duk lokacin da ka kunna ƙwai ko ka kashe akwai wani ɗan spark da yake faruwa a cikin socket ɗin saboda haɗuwar wayar da kai, tunda dama ai raba waya ne da haɗawa. To yayin da zaka raba zai yi ƙyalli, yayin da zaka haɗa zai yi wannan ƙyastun. To in dai aka samu ɗaya daga ciki, ko kashewa ko kunnawa, zai iya jawo faruwar gobara a inda gas ya yi leaking. Kuma matakin da mutum ya kamata ya ɗauka shine ya buɗe Wundan gurin, ya buɗe ƙofar domin iska ta shigo ciki. In iskar waje ta shigo ta fita da warin gas ɗin, to a daidai wannan gaɓar ko da mutum ya kunna ko ya kashe, ba za a samu tashin gobara ba. Wanda kuma da zarar mutum ya ji wari, ya yi ƙoƙari ya nemi a ina matsalar take. To duba da irin yanayi wanda Allah yakan halicci mutum wanda shi bai jin wari, tunda akwai ɗan adam ɗin da yake za ka same shi ko da wane irin abu ne mai wari ba zai ce ma ya ji ba, ko ma wane irin abu ne, ko ƙanshi ko wari baya ji. To in aka sami irin wannan mutanen kuma shi ne yake rayuwa a wannan muhallin, to na farko a yi ƙoƙari a cire idan wundon na kicin ɗin, a yi ƙoƙari a bar wani ɓangare na wannan wundon ko da yaushe a buɗe. Barinsa ko da yaushe a buɗe shine zai haifar da ba da damar da ko da an samu leaking na yoyo na shi gas ɗin, to in Allah ya yarda iskar da take shigowa tana fita za ta rinƙa fita da wannan gas ɗin ba tare da sanda zai zo ya kunna ba, tunda dama Allah ya halicce shi baya jin wari. To kaga ba za a samu waccan matsalar faruwar ibtila'in tashin gobara ba. Sai kuma idan muka yi duba da yanayi na wuta haka normal, yayin da aka ce yau ta kama, mutum ya zo sai ya tarar da ɗaki wataƙila hayaƙi na fitowa ta ko'ina, ka leƙa ka tarar gashi nan wutar tana yunƙurin kamawa, tunda kafin wuta ta kama tana buƙatar wasu abubuwa da za ta rayu da su, tunda sai ta samu iska take rayuwa kamar yadda ɗan adam yake rayuwa da iska, kuma sai ta samu abincin da za ta ci take rayuwa. To a duba da waƴannan abubuwan sai aka ce idan ka zo ka tarar da ɗaki yana cin wuta, kar kai garajen buɗe ɗakin, domin a daidai lokacin da ka buɗe iska tana shigowa, idan da wutar bata kai ta fitar da harshen wuta ba, kana buɗewa za ta samu iskar da take nema, sai ka ga harshen wuta ya tashi, wanda kuma harshen wutar shine zai ba da damar cewar wannan wutar ta yaɗu zuwa ko'ina kafin ka ɗauko abin da za ka kashe wuta. Matakin farko shine ka yi ƙoƙarin ka je ka ɗauko abin da za ka kashe ita wannan wutar da shi, ko da tukunyar kashe gobara ta fire extinguisher ce, ko ma menene dai, in ma ruwa ne, in ma menene dai za ka samo, ya zama dai akwai wani abu da za ka kashe da shi. Ba sai bayan ka buɗe ƙofar sannan ka koma ka tafi ɗauko abin da za ka kashe wutar, saboda ita wuta duk lokacin da ka ba ta 'yan sakanni, to ita kuma ɓarnar da za ta yi awanni ne za su gyara ta. To kaga maimakon ka bata wannan sakannin da damar da za ta ci gaba da rayuwa, sai ka ɗauko abin da kana buɗewa yunƙurin kashe ta za ka yi. To in dai za a bi waƴannan matakan, to za a zauna lafiya ba tare da an samu asara mai yawa ba. To yanzu yanayi na gabatowar sanyi, har kullum idan aka duba za a ga lokacin sanyi akan samu iska mai ƙarfi, kuma wannan iskar ita take saurin sa gobara ta yaɗu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda za a ga wutar da za ta kama a lokacin da ba na iska ba, daɗewar da za ta yi bata tashi ba, a lokacin iska za a ga ba wahala wuta ta tashi. Kuma shi kansa ɗan adam a lokacin sanyi mu'amalarsa da wuta takan ƙaru, tunda yakan yawaita buƙatarsa akan amfani da ita kanta wutar, wanda saɓanin lokacin zafi, tunda a lokacin sanyi ne mutum wanka zai ce ruwan ɗumi, sanyi yake ji zai nemi abu mai ɗumi. Duk wa'innan yanayi na mu'amala da wuta sai ya ƙaru fiye da yanda ake amfani da shi a lokacin zafi. To wannan dalilan su sukan jawo mu'amala da itan kuma sai a samu sakaci, sakaci kuma sai ya haifar da gobara. To wannan sakacin ake so al'umma su janye daga jikinsu a lokacin da aka ce yau lokaci ne na sanyi. Mutum ya yi duk mai yiwuwar da zai yi, in ya yi amfani da wuta ya tabbatar ya kashe ta yanda ya kamata. Wanda sanyi ne yakan sa mutum ya shiga ɗaki shi da wuta ya ce sai yana so su rayu tare, tunda ita tana numfashi kai ma kana numfashi. Wanda yawancin mutane za ga mutum ya ɗebo gawayi ya shigar da shi cikin ɗaki, wanda gawayin nan idan ka duba shi ma da iskar da kake shaƙa shi ma da ita yake wutar take rayuwa. To idan ka rufe windo ka rufe ƙofa, wanda a ƙarshe za ga duk kun shaƙe iskar da take cikin ɗakin, wanda kuma ka dawo kana shaƙar wacce ka fesar. To ƙarshe abin da zai faru shine za ga an wayi gari da mutum ya kasa motsi da safe, sai ka ji ana cewa ai gawayin da aka samu ba mai kyau ba ne, mai ɗauke mutum numfashi ne, mai waye. Duk yawanci ba gawayi ne mara kyau ko wani abu ba.
Abin da yake faruwa, duk lokacin da ka shigar da wuta ɗaki, kar ka rufe ko'ina, ka tabbatar cewar ka ɗan bar wata kafa da iskar waje za ta rinƙa shigowa cikin ɗakin. To amma saboda yanayi na sanyi, sai ga mutum sai ya sa windo, wani ma har sai ya ta sa wani tsumma ya tattoshe duk wani guri da yake sa rai iska za ta iya shigowa, sai ya toshe, sannan kuma ya kama ƙofa ya kulle, ya ƙara da sakin labule a bakin ƙofar. To za a ga cewar ɗan lokaci ƙalilan ne za a iya samun matsala. Sannan kuma shigar da wuta ɗaki ɗin shi kansa yakan haifar da gobara, wanda a yanayin da kake bacci ka ajiye ta wataƙila wutar a daidai saitin inda kake rataye kaya, sanda kaya zai faɗo kai ba sani za ka yi ba. To duk irin waɗannan abubuwa daban-daban daban-daban da mutane suke yi a yayin da aka ce yau sanyi ya shigo, kusan su suke haifar da gobara a wannan yanayin. Na farko dai, idan aka ce yau ga gobara ta tashi, farko dai shi wanda gobara ta tashi a muhallin da yake, in dai mutum yana wurin, farko dai ya samu nutsuwa, kar ya firgita. Saboda duk lokacin da aka ce an samu ruɗewa a abu, to ƙarshe bayan matsalar asarar dukiya za a iya samun ta lafiya ko ta rai. To idan aka yi duba da cewar farko in dai a natse mutum yake, zai samu damar da zai nemo abin kashe wuta matakin farko, kuma ya yi ƙoƙari ya sanar da hukumar da take mafi kusa da shi ta kashe gobara domin ta kawo masa ɗaukin gaggawa. Kuma a yayin da yake nema ya nemi hukumar ya sanar, shi ma kuma ya yi dukkanin mai yiwuwa da ya san zai iya yi wurin ba da kariya dangane da wannan gobarar. Domin haka ne yakan ba da damar muke ba da shawarwarin mallakar irin abubuwan da suka shafi tukwanen kashe wuta da wasu abubuwa da za su iya detecting na wutar kafin ma ta faru, kamar irin su fire alarm, su smoke detector, su waye, duk dai irin waɗannan abubuwan mukan ba da shawarwarin mallakar su domin kaucewa dai faruwar shi ibtila'in gobara. To shi abubuwan kashe wuta nau'i daban-daban ne, sannan kuma wuraren da ake mallakar su akwai wasu sukan neme su ta ƙarƙashin hukumar mu, wasu kuma sukan neme su kai tsaye ta kasuwannin mu. Domin duk lokacin da aka ce dai mutum ya mallaka, mu muhimmancin abun a gurin mu ya mallaki abun kuma ya san yanda zai yi amfani da abun. Saboda bayan ka mallaka, ko da a kasuwa ka saya ko da a gurin mu ka saya, mu dai burin mu mu tabbatar mun koya maka yanda za ka yi amfani da abun, domin yayin da aka ce yau ga ibtila'in ya faru, to ka san yanda za ka ɗauka, yanda za ka sarrafa shi da kuma yanda zai maka amfanin. To mu shine mafi muhimmanci a tare da mu.